Assalamu alaikum, ya kwana biyu, kun ji mu shiru, to Allah dai shi kyauta. A yau ina so ne in ɗan yi free talk haka, saboda ban taɓo issue ɗin Middle East ba, duk da currently yau ana can ana ba ta kashi tsakanin Iran da America bayan yarjejeniyar can ya gagara. To amma ni what I want to talk about yau ɗin nan specifically, abin da ya kawo ni online, shine issue ɗin Arewa. Na gani ina yawan coming across da yawa mutane na complaining, suna kawo koke-koke iri-iri game da Arewa, matsalolin da ake fuskanta, talauci, rashin karatu, watsewar al'umma, rashin tsaro, irin rushewan tattalin arziki da makamantan abubuwa da dama waɗanda ga baki ɗaya sun riga sun yi nasha-nasha, sun lalata Arewa. Kuma mutane na ta kokawa ta fannoni daban-daban, ana soke-soke, wasu su rika sukan gwamnati, wasu su rika sukan al'umma, wasu su rika faɗi iri-irin maganganu a kai. To amma issue ɗin shine har yanzu an rasa samun inda ake da aka samu bakin zaren. Wato masu magana akan arewacin Najeriya, arewacin Najeriya kusan jihohin Najeriya guda 19 kenan ko su ne suka haɗu suka yi arewacin Najeriya. Daga ciki akwai Hausawa, akwai Yarbawa, akwai wasu ƙabilu, duk akwai su. Sannan akwai Musulmai, akwai Kiristoci. Sannan a cikin Kiristocin nan ma akwai Katolika, akwai Baptist, akwai waye. A cikin kuma ma Musulmin nan ma akwai Izala, akwai Ɗariƙa, akwai Shi'a, duk ga nan. Komai da komai. Kai, a Hausawan ma akwai Hausan iri-iri. Sakkwatawa ne, Zamfarawa ne, Katsinawa ne, Kanawa ne, duk ga nan. Har da 'yan bariki Kaduna, Zazzagawa ne ko da a ce kenan ko, to duk ga nan. But issue ɗin shine cewa menene matsalar, ina matsalar take a Arewa? Yanzu in ka duba a Najeriya, kashi kusan 65 na talauci da ake fama da shi a Najeriya a shekaru kusan 10 da suka wuce, ba wai yanzu ba, a shekaru 10 da suka wuce, kashi 65 na talaucin da ake fama da shi a Najeriya, kamar yadda gwamnan Central Bank na wannan lokacin yake magana, shine cewa duka wannan talaucin yana a Arewa ne. Tsohon gwamnan Central Bank na Najeriya, Charles Soludo, yake cewa almost 65% na talaucin da ake fama da shi a Najeriya gaba ɗaya yana a cikin arewacin Najeriya ne. You know? Kuma in ka duba ma per capita, za ka duba GDP, gross domestic product ɗin, za ka cewa an individual ɗan Arewa ya fi ɗan kudu fuskantar talauci. A arewaci ne za ga cewa babu irin ba ɗauki ilimi na zamani da muhimmanci ba. A nan ne ake watsi da yara suna bin titi, suna bara, suna aikin ƙarfi da makamantan wa'annan, ana abusing yara. A arewacin Najeriya ne za ka ga cewa mutane na adawa da junansu, suna irin suka da zagi da junansu, ko saboda maganan wai bambancin aƙida ko bambancin addini, ko ma har ma an kai matsayin saboda lalacewa ma wai faɗa ake tsakanin Hausawa da Fulani. Ni na taɓa gani irin wannan. Akwai inda babu dangantaka tsakanin Fulani da Hausawa ko Fulani da Yarbawa a arewacin Najeriya? In ka tafi wuraren Ilori, za ga da Fulani da Yarbawa, ka ga Bafulatani yana Yarbanci tsaf. Wuraren su Kwara ɗinnan da sauransu. To irin an yi cakuɗuwan da ni nake mamakin ina ne aka samu har wani ya ji cewa wai shi wannan ne, wancan wancan ne, suke faɗa da juna, suna zagin juna. Wannan matsalolin da ake fuskanta ana irin ta ruruta su. Yawanci ni na taɓa ji a Netanyahu, shugaban Isra'ila, wanda yake maganan cewa ai su suna iya birkita ƙasa ta hanyar cuta ma mutane a miyagun tunani a tsakaninsu, ko akan ƙabilanci, ko akan aƙida, Ko akan addini ko wani abu haka, su riƙa ruruta shi a tsakaninsu. To ni sai nake ganin cewa lalle lalle arewacin Najeriya nan ana aiki a kanta sosai, saboda ana cin nasara a kai. Yanzu a ga irin ƙiyayya da ke cikin 'yan arewa. Alal misali, an taɓa kashe, gwamnatin Buhari ta kashe mabiya aƙidan Shi'a wurin mutum 1000, kusan 1000 a Zaria. To wasu ma har biki suke yi, an kashe 'yan uwansu 'yan arewa. Za ka riƙa ji irin wani wai shi ɗan Izala ne yana sukan wani wai shi ɗan ɗariƙa. Wani ya riƙa tuna da'awan wai shi Ahli Sunna ne yana adawa da ɗan Shi'a. Wani ya riƙa tunanin shi ɗan Jos ne yana adawa da wancan ɗan kaza. Wani shi a Taraba, shi kaza kaza kaza. To wai a irin wannan lalacewan da aka yi, ina ne ake ganin cewa wai za a iya samun mafita ga arewa? Ai ba mai kallon arewan, babu mai kallon arewan. Kowa yana da abin da yake kallo, kuma abin da yake kallon ya mai da shi hanyar samun shi, hanyar cin tuwon shi. In malami ne, yana cin abinci ne da addini, so da aka ba ruwan shi ma da talakawa. In ma basarake ne, shi ma yana yi ta kan shi yake yi. In mai kuɗi ne ma, ta kan shi yake. Wasu manya masu kuɗin ma ba masa da lokacin zuba jarin dukiyarsu a arewa, sai dai su kai shi can kudu. So ita arewan, wane ne ya kula da ita? Wane ne ya damu da arewa da mutane ke ta surutu akan arewa, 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 arewa? Ina waɗanda suka damu da arewan? Ku duba mana ku gani, ku duba ku gani duk wata lalacewa da ake ciki. Yanzu ka dubi yadda ake kashe mutane, ana satan mutane, ana garkuwa da mutane duka a arewa. Ka somo tun daga Kebbi, ka zo Sokoto, ka zo Zamfara, ka zo Katsina, har ta soma shigowa Kano. Ka yi maganan su Kaduna, su Jos, ka karasa can ka koma kuma wurin su North East ɗin nan, wuraren su Maiduguri da makamantan wayannan wuraren. Duk an kashe. In gwamnoni ne, in wane ne, su ma abun ba damun su ma yake ba. Saboda wasu ganin suke ma kamar in an yi magana akan matsalolin da al'umma ke fuskanta ko abin da matsalolin da al'umma ke kuka a kai, sai su gani magana ne da ya shafi siyasarsu. Wasu ne ke amfani da wannan wurin kautar da wani tunani game da siyasarsu ko wurin cusa wani tunani da siyasarsu, ba wai suna duba yanayin da al'umma suke ciki ba. Kuma da gaske ne ile ko da gaske wasu sun mai da shi abin siyasa, sun mai da shi abin siyasa, amma ba wai dan sun damu da talaka ba ne a person. Saboda ina talaka, bawan Allah, ba wanda ke ta tashi. So ni na mamaki in riƙa ji in na zauna nan ji ana ta magana arewa kaza, arewa kaza. To wai menene, me ake so a yi, ya ake so, ina ne mafitan, yaya za a yi a samu mafita a irin arewan ya kasance cewa duk wa'annan matsalolin, level na ainihin lalacewan ilimi, tarbiyya da kishi ma na ƙasa, kamar riƙa kishin cewa kai mutum ne ma, duk babu wannan yanzu. Ina ne ake wannan kishin da gaske cewa ana kishin arewan? You know? So abun ba daɗi ko kaɗan, babu daɗi ko kaɗan. Yanzu misali zan baku, yanzu ba Kiristoci nawa aka kashe tun da aka fara wannan insecurity a Najeriya? Ai ba su yi kashi 1 cikin 4 na musulmin da aka kashe ba. Kiristoci gaba ɗaya wanda aka kashe a ƙarƙashin wannan ta'addanci da ake a Najeriya ba su kai kashi 1 cikin 4 na musulmin da aka kashe a Najeriya ba. Saboda victims ɗin wannan abun duk yawanci musulmi ne, alal misali. To amma kuma kaji, saboda neman harzuka al'umma, Amerika ta zo take maganan cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya, saboda haka za su taimaka musu. To su kuma Kiristoci kaga sai a ɗora su akan tafarkin su, kuma ga mai taimakon su ya zo. Sai a riƙa amfani da wasu su ana ruru ta rikici, wutan rikici a tsakanin al'ummar Najeriya.
Sai ku manta da cewa ku 'yan arewa ne, ku 'yan Najeriya ne, sai ku koma kuna rikici kan batun Kirista Musulmi. Misali ɗaya kenan na baku. Wanda ya kamata ya kasance cewa idan har kuna kishin wannan ƙasar taku, duk wani abu da zai zo muku ya zama secondary ne. Ko yarenku ne, ko ƙabilanku ne, ko addininku ne, ko wannan, take them personal. What is general and important to you shine ku 'yan arewa ne, ku 'yan Najeriya ne. To amma ba za ku iya wannan ba, a arewan kuke kashe kanku. Ka zo kana takaman cewa wani bai da yancin yayi nashi addinin, sai kai kake da yancin kai naka addinin. To ina yaya za ku haɗu kuma ku ciyar da yankin ku gaba? Kuna cusa kiyayya da junanku, an sa muku ƙin junanku. Su fa malaman nan bacci suke suna ƙoshi, kowannen su gani yayi wuya naƙe-naƙe. Suna ci da addini. So ba ku daina ma tunanin wai za su sa ku a hanyar Allah. Suna dai sa kan ku a hanyar tukunyan gidansu. Because they don't give a damn about you. Ba su damu da ku ba. Kuna wahala, su suna jin daɗi. Shi wannan irin wannan rashin adalci da masu takaman addini suke yi, shi ya kai ga wanda suke atheism nuna cewa, wato atheism wanda ba su damu da addini ba, suke nuna cewa shi kankin kansa addini ma yinsa abin nan ne, opium ne of the masses. Kamar a ce ƙwaya ce ake ba ma talakawa, sai a ba su ƙwaya, shine addini, in suka sha sai su ta hauka. Which is practically abin da mutane suka mayar da addini kenan. Kuma addini ba haka yake ba. Ai muna ganin da ake addini, su ba haka suke yi ba, kuma addinin yana amfanan su. To mu ya za a yi a ce addini ya kasa amfanan mu a arewa ma ga baki ɗaya? In ka je kamar misali nake baka Iran da suke tsarin musulunci a ga ƙasansu, da musulmin da wanda ba musulmi ba, ɗan shi'an da ɗan sunnan, duk sun yarda da tsarin gwamnatin su, addini suke yi. Har America, Isra'ila, duk sun yarda musulunci ake yi a Iran. To ku ya za a arewa kun kasa, kun kasa. Kuna ce ma wani ɗan kaza, wancan ɗan kaza, wancan ɗan kaza, wancan ɗan kaza, ya aka yi kuka kasa yi? Ku ba addinin kuke yi ba? Ko wani abu ne daban naku ba addini ba? Because shi issue ɗin wannan addini ɗin fata ne. So ba za ka iya tsayuwa ka ce ma ga wanda yake akan daidai, ga wanda yake ba kan kawai. Babu wanda ya ga manzo cikin ku ya ce mishi kai ne kake daidai. Dukan kuna fata ne, in kana ɗariƙa kana fata ne, in kana izala kana fata ne, in kana shi'a kana fata ne, Allah ya ansa maka. To why don't you make it personal? Ku samu wani general ground da kuka haɗu a kai. Tunda kun yadda kuna da arewan, arewan kuma ta haɗa ƙabilu, yare, addinai, waye, me zai hana ku haɗu a kan nan, tunda shine is more general for you? Har kun zo kuna magana arewa kaza, arewa kaza, gwamnati ba ta yi muku kaza wani, to me zai hana ku ku haɗu a kan arewan? Kun kasa, da masu kuɗin ku da malaman ku da shugabannin ku duk azzalumai ne, suna cutan ku kawai. Saboda ba wanda ke kiran ku akan wannan, sai yana ganin zai yi hasara in yayi. In kuma da wanda ya yi sai ya fito ya kira ku akan haka a bi shi. Babu, duk ƙaryar banza ce. So maganan arewa, wani Najeriya, wani arewa, arewa kaza, arewa kaza, arewa kaza, ba wanda zai muku, ku ne za ku yi ma kanku. Kuma sai kun tashi kun nuna ba ku yadda da tsarin da aka ɗora ku a kai na raba muku kai, na ainihin banzantar da ku ba. Duk sai kun fito kun nuna ba ku yarda da wannan abun ba, tukunna ne za ku samu mafita. Amma idan za ku taɓa samun mafita a haka? Kun yarda da arewa, za ku ɗinke, za ku haɗu, za ku ji cewa kowa na da ‘yancin ya yi nashi addinin, kowa na da ‘yancin ya yi nashi yaren, kowa na da ‘yancin ya yi nashi ƙabilan ko menene, dukanku wannan at personal level, sannan kuma dukkanku as one, ku ‘yan arewa ne, kun yarda? Ba za ku iya yarda da wannan ba. Da za ku yarda da haka, da shine matakin farko da za ku ci gaba. Amma ba za ku iya ba.
Yau mutum zai kafa kamera, shi ɗan ƙungiya kaza ne, ya zagi ƙungiya kaza. Wannan ya kafa kamera, shi yare kaza ne, ya zagi yare kaza. Shi wancan ya kafa kamera, shi addini kaza ne, ya zagi addini kaza. To ina za ku ina arewan da kuke magana? Kuma a cikin maganar mutum kaje yana kiran arewa, arewa, taimaka mene? Ina arewa? Wace arewa? Ina take arewar? Ko rusa ta. Duka Najeriya arewa ne yara ke yawo a kan titi suna bara. A arewa ne za ga mata a cikin Kano ka gansu suna bara a gefen titi. Mata aure da hijabi da komai. Ta yaya aka yi har aka kai wannan level ɗin? A arewa ne za ka ce wai wasu 'yan ta'adda sun hana mutanen gari noma. A arewa ne ake duk wannan abun, hatta sojoji sun koma an ce sai da kifi suke yi a Baga ne ko menene a abin nan. Ka duba irin wannan abubuwa ɗin. In ba lalacewa ba, yaushe arewa ta kawo wannan irin level ɗin? Kuma a rasa wanda ya isa ya faɗa a ji. Allah shi kyauta.